Ban taɓa ganin wani mai kyakkyawan ɗabi'a da ya kai ma'aiki ba, sallallahu alaihi wasallama. Ta ce babu wani ɗaya da zai gayyace shi wani sha'aninsa, ko sahabi ko ɗan cikin gida, sai annabi ya ce mu je gani nan zuwa. Ba maganan wai kai wane ne, kai talaka ne, kai mai kuɗi ne, kai malami ne, kai jahili ne, kai babba ne, kai yaro ne, kai ɗa ne, kai bawa ne, ba ruwan shi. In ka gayyace shi zai zo kawai. Yana daga abin da ya sa wata Bayahudiya ta musulunta. Wani bawan Allah ne ke yin maulidi duk shekara. To sai ita da mijinta sai su dinga gulman wannan mutumin mai yin maulidi. Idan maulidi ya kama, bai da samun natsuwa, ya dinga siye-siye kenan, ya siyo dabbobi, ya siyo hatsi, ya ta tarawa, ya ta tarawa kamar ranar maulidi, kuma ya ta murmushi, duk wanda ya gani sai ya yi murmushi, ya ta raba wa yara kuɗi, talakawa ko ya ta zama da su, yana fira da su, yana raba abinci. To da watan maulidi ya kama, sai ta ce wa mijinta, wai shi wannan mutumin makwabcin nan namu me yasa yake wannan abubuwan ne? Sai shi mijin nata Bayahude sai ya ce, ah, sai kyalkashe da dariya, wai cewa yake yana farin ciki da haihuwar annabinsu, shine kika ga yana yin wannan. Shikenan suka gama maganganun da za su yi, da dare yayi sun kwanta bacci, sai ita matar sai ta ga ana wani taro babba, sai ta tafi ta leƙa. Da ta leƙa sai ta hango wani balarabe kyakkyawa mai kwarjini a zaune. Sai ta tambayi wani cikin jama'an da ke tare, ta ce da Allah, wannan wani mutum kenan mai kwarjini, ga nutsuwa, ga kyau, ga haiba, ga maganganunsa daɗi, wani mutum kenan? Sai ya ce mata, haza Muhammadu Rasulullah. Sai ta ji wani natsuwa ya zo mata. Sai ta ce da Allah, in ne mai magana zai amsa? Sai ya ce mata, ai ba mai girman kai bane, gwada ki gani. Sai kawai ta ce, ya Muhammad, yadda ka ji ɗin nan haka ta faɗa. Sai ya ce, labbaiki ya amatallah. Sai ta fashe da kuka. Ta ce, yanzu a matsayina na mace kuma maƙiyarka, amma in kira sunanka babu shugabanci, kai kuma ka amsa min da talbiya, labbaiki ya amatallah. Sai ya ce, ai ban gaya miki haka ba sai da Allah ya nuna mun ke cewa kin bi ni kin musulunta, kuma Allah ya girmama ki tuntuni ba wai yau ba. Sai ta ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Da gari ya waye sai ta ce wallahi sai ta yi maulidi ita ma. To amma ya za a yi? Gashi da tana zagin wannan makwabcin nasu, yanzu ya za ta yi da mijinta? Tana ta ɗan dabaru kawai sai ta ga mijinta yana ta shigowa da kaji da abin. Mai gida lafiya, kamar za a yi wani abin? Sai ce, wallahi abin da makwabcin nan namu yake ɗin nan, ni ma shi zan yi wa gida. Ta ce, a'a, haba mai gida, ya aka yi ne? Sai ya ce, kamar yaya aka yi? Ba kin musulunta ba a wurin shi? Ba kin musulunta ba? Yana gama musuluntar da ke, ke kika je, amma ni shi ya zo mun. Ya ce da ni matarka ta musulunta, me kake jira? Saboda haka ni ma na musulunta, yanzu kan maulidi za mu yi.